العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta Talata, watan Ramadan yana da kwana 23, 1445 hijiriya, kuma yau muna 2 ga watan huɗu, shekara ta 2024 miladiya. Allah maɗaukacin sarki ya haɗa mu a wannan majalisi na harabar Savannah Bank da ke cikin jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine majalisunmu na 22, walillahi alhamd. Kuma a cikin karatun Suratul Kahfi wannan shine majalisi na uku, hadda muqaddimar ta da muka yi. Za mu tashi aya ta 9 da muka kwana akai jiya. Am hasibta.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Hasbuka. To, Allah maɗaukacin sarki yake cewa am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Shin ya Rasulullahi, ka zaci cewa Ashabul Kahfi war raqimi sun kasance abin mamaki ne da al'ajabi a cikin ayoyinmu wanda ba kamar sa? A'a, ba su kaɗai ne abubuwan ban al'ajabi ba, kamar yadda Ibn Jarir Tabari yake cewa fa inna ma khalaqtu minas samawati wal ard, a haƙiƙa ce abin da na halitta na sammai da ƙasai, wa ma fihinna, da abin da yake cikin su, min al'ajaibi a'jabu min amri Ashabil Kahfi. Akwai abubuwan da suka fi al'amarin Ashabul Kahfi ban mamaki. Wa hujjati bi kulli dhalika thabitatun ala haula al mushrikin min qaumik, kuma hujjar cewa ni ne Allah ai ta isa ta tabbata da wayancan abubuwan, ba sai an ba su labarin Ashabul Kahfi ba, ballantana dan wahayi ya ɗan yi jinkiri bai zo zuwa gare ka da yake bayyana su a Ashabul Kahfi ba har hankali ya tashi. To, Ashabul Kahfi war raqim, kamar yadda muka faɗa, malamai sun saɓani akan me ar-raqim din. Ashabul kafin dai ma'abota kogo, amma a wajen game da abin da ya shafi ar-raqim akwai maganganu guda shida kamar da Ibn al-Jawzi ya faɗa. Amma kamar yadda muka faɗa, maganganun suna kewayawa ne akan cewa wasu suna cewa ar-raqim din sunan garin da abin ya faru ne, wasu kuma suna cewa a'a, ar-raqim din sunan wani wadi ne, wasu kuma suka ce ar-raqim din wato waɗansu mutane ne, su ne ashabul raqimi, ba wayannan ne Ashabul Kahfi war raqimi ba. Wasu kuma suna cewa ar-raqimi din wani abu ne da aka yi rubutu a jikinsa, wanda kamar yadda akwai aƙidu da yawa dangane da abin da ya shafi labaran Ashabul Kahfi din, har daga mawaƙa ma an samu irin mawaƙan da suka rayu kafin zuwan musulunci, kamar Umayyatu ibn Abi Salt, ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya wanda manzala sama yake cewa saura kiris waƙarsa ta shigar da shi musulunci. Akwai wata waƙarsa da yake cewa walaysa biha illa ar-raqim mujawiran wa sayduhum wal qawmu fil kahfi hummadu. Yace walaysa biha illa ar-raqim mujawiran, wato ba za ka samu komai biha a wannan waje illa ar-raqimu, in ba karan ba. Shi ya taba akan cewa sunan karansu ne ar-raqim, mujawiran wato a kusa da inda suke, wasaiduhum wal qaumu fil kahfi hummadu, su ko mutanen suna kwance suna ta bacci a cikin kogo. To amma abin da yafi kusanci da gaskiya, kamar yadda Muhammad al-Amin, Allah ya ji kansa da rama, ya faɗa a cikin Adwa'ul Bayan, yake cewa wal azhar wa azharu al-aqwal indi bihasabi al-lughati al-arabiyyah wa ba'd al-ayati anna ar-raqim ma'nahu al-marqum fa huwa fa'ilun bi ma'ana maf'ul. Gwanda mu fassara ar-raqim din da abin da a yaren larabci zai yiwu a ce daga nan aka tsago kalmar, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqum, littafi ne da aka rubuce shi. To shi wannan Arraqimi ɗin sai ya zama wani abu ne da aka yi rubutu a jikinsa wanda yake haɗe da kissar Ashabul Kahfi. To shi ma wasu sun ce ƙarfe ne, wasu sun ce dutse ne, wasu sun ce rasas ne aka samu aka rubuta sunayensu. Shi ma abin da aka rubuta ɗin an yi saɓani. Wasu suka ce an rubuta sunayensu ne da wane da wane da wane da wane. Wasu kuma suka ce a'a, su ne suka rubuta tarihinsu da abin da ya fito da su daga gida da yadda suka yi suka haɗu da juna da kuma manufarsu. Wasu kuma suka ce a'a, sai bayan da abin ya faru ne ma, to da aka zo aka gano cewa suna wajen, to sai aka rubuta wannan sunayen nasu da labaran nasu aka bar allon a wajen. To a kamar abin da ya fi zama daidai ga mutum don ya kuɓuta shine ya taƙaita da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na labaran Ashabul Kahfi, domin akwai cikakkiyar shiriya a ciki. Kamar yadda Muhammad al-Amin ya faɗa cewa ba zai mai da hankali wajen kawo Isra'iliyat ɗin da aka rawaito da yawa ba, domin an rawaito Isra'iliyat da yawa akan abin da ya shafi kissar Ashabul Kahfi. Sai dai kamar yadda muka alƙarwanta a jiya, domin a mu iya tafiya mu ji kissar tamkar riwaya ce ake yi mana, to nasta'nisu bi ba'd ma dhukir, amma tare da ihtiyati sosai da tahaffuz akan rashin sakewa akan inganci ala darurati na dukkan abin da za mu karanta. To an ce su wa'annan bayan Allah Ashabul Kahfi war Raqim, mun fara labarin jiya sai network ya ɗauke gaba ɗaya na kowa da kowa, don haka ina kyautata kamar bayanin bai shiga cikin recording ɗinmu ba. Wayansu matasa ne wayanda bincike ya nuna cewa su su bakwai ne, wanda sun haɗu ne daban-daban, wannan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo, ba lallai ya zama gidansu ɗaya ba, wayanda suka rayu a wani zamani ɗaya. Wannan zamanin an yi saɓani akan wani zamani ne. Wasu sun ce bayan lokacin Annabi Isa alaihi salam ne, wasu kuma sun ce a kafin lokacin Annabi Isa alaihi salam ne. Kowane ra'ayi daga cikin ra'ayikan nan guda biyu akwai malaman da suka ɗauki wannan ra'ayin. An ce sun rayu ne a wani gari da ake kiransa Absus. Shi wannan garin na Absus yana nan kamar karkara ce daga cikin karkara-karkara da take garin Tarasus. Shi kuma Tarasus gari ne wanda yake tsakanin Halab da take cikin ƙasar Sham a yau da kuma ƙasar garin Antakiya da kuma Armenia. To a nan ne za ka nemi inda Tarasus take. A cikin Tarasus ɗin kuma a nan karkarar Absus take. Akwai wani gari wanda malaman tarihi suke ganin cewa ana yin kuskure a zacin nan ne aka yi Ashabul Kahfi, amma ba a nan ba ne. Ibn Ashur ya kawo garin shine Afsus, a madadin Absus sai aka ce Afsus. To shi Afsus ɗin akwai shi, amma yana nan a ƙasar Girka ta yanzu kenan, wacce take Turai, wanda ita wannan ƙasa, wannan Afsus ɗin, an taɓa yin abubuwa da yawa da suka shafi siyasar wannan yankin a cikinta. Don haka sai waɗansu suke ganin cewa kamar ita ce aka samu wannan hadisar ta Ashabul Kahfi. Kusa da garin Mar'ish take a Armenia. To an ce addinin Kiristanci ya shiga wannan yanki kuma, amma sai zanto abin da ya fi rinjaye, waɗanda suke majority a garin su ne masu bautar gumaka a bisa tsarin addini na maguzanci na asali na mutanen wannan yanki. To a wannan lokacin su wa'annan ahalu Absus ɗin sun kasance kusan mafi yawansu suna bautar gumaka, amma a cikinsu akwai nagartattun mutane wayanda suke kan addinin Annabi Isa alaihi salam, in ya zama kenan bayan Annabi Isa abin ya faru. Su kuma suna faɗa da bautar gumaka da ake yi. To a lokacin akwai wani sarki a garin wanda ake kiransa Dukiyus, Dukiyus, ko kuma a ce Duqyanus ko Diqyanus ko Daqyanus. Shine muke cewa Daƙayanus, Daƙayanusu haka ake cewa da Hausa. To an ce ya yi mulki a wannan yanki a kusan shekara ta 237 bayan a shekarar miladiya.
Kuma shekara ɗaya ya yi mulkin, sai ya zama mutum ne wanda yake da ta'assubanci akan abin da ya shafi addinin bautar gumaka, kuma bai yadda a saba wannan addinin ba, kuma yana nuna ƙiyayyarsa ƙarar ga masu yin addinin Kiristanci, musamman waɗanda kuma suke faɗa da addinin mutanen Roma. Har ma ya saka doka akan cewa duk wanda aka samu akan addinin nan na mutanen na Kiristanci, to a kama shi a azabtar da shi. To wannan zai iya yiwa akwai ƙanshin gaskiya, saboda kun san tun bayan Annabi Isa alaihi salam an ci gaba da gana wa mabiya addininsa azaba. Har ma akwai abin da ake kira mahakimut taftish, wuraren da aka sa domin idan aka ga mutum ya zo wucewa a bincika, idan aka same shi da wani burbushi na wani abu da yake da alaƙa da addinin Annabi Isa, to za a iya azabtar da shi, wani a gicciye shi, wani a yi masa a dawo da kansa ƙasa, ƙafafuwansa a sama, a dinga lila shi ana azabtar da shi, wani a kwara masa ruwan zafi, wani a ƙona shi, wani a sa zarto a yanka shi. Wanda kowa ya san kisa Ashabul Ukhdud, ai mabiya addinin Annabi Isa ne ko, wanda aka dinga ƙona su a cikin wuta. Suratul Buruj ta zo mana da wannan labari. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin hadisin Mu'adh inda Tabarani fi ma'ajimihi thalatha da kuma Mu'jam Shamiyin bi sanadin fihi inqita tsakanin Yazid ibn Mirthaq al-Ghanawi da Mu'adh ibn Jabal, kuma a cikinsa akwai marawata guda biyu masu rauni. Amma dai ala kulli hal, ashahid min al-hadith shine manzo Allah sama da aka tambaye shi, to ya zami idan ta kace me, sai ce kunu ka ashabi Isa nushiru bil manashir wa humilu ala al khushub. Ku zama kamar mutanen Annabi Isa da aka dinga yanka su da zarto, kuma aka dinga ɗora su akan itace ana gicciye su, amma ba su bar addinin su ba. To Allahu alam, zai iya yiwa an yi wani sarki mai suna Daqayanus wanda yake mulkan wani gari da ake kiransa Tarasus, wanda a cikin garin akwai wata karkara da ake kiranta Absus, da aka samu 'yansu matasa da suka fito daga dangi daban-daban har suka haɗu, adadinsu ya kai 8, suka kyamaci addinin bautar gumaka, suka ce su ba za su bauta wa gumaka ba. Labari ya isa zuwa ga wannan sarki, shi kuma wannan sarki ya sa a bi su a kamo su. Da ya sa a bi su a kamo su, su kuma da suka fahimci cewa ana farautar su, sai suka samu dama suka gudu suka bar garin. Lokacin da suka bar garin, sai suka tafi wani waje inda a nan kogon yake. Kogo kuma mashiga ce da ake samu a cikin dutse, wanda asali alkahaf da alghar duka sunansu kogo mu a Hausar mu. Amma idan ka koma a Larabci, watakila in suka kalli ghar shine wanda yake da zurfi, wanda idan kana ciki rana ba za ta taɓa wajen ba. Alkahaf kuma shine wanda idan ka shiga ciki rana za ta iya riskakka. To saboda haka sai suka shiga cikin wannan kogon wanda ba shi da zurfi da yawa a cikin wannan dutsen. Ko da suka shiga, to sai tunda sun shiga ne a wani lokaci a yanki na yini, to ko da shigarsu kuma sai Allah subhanahu wataala ya sanya musu bacci. Da suka yi ta bacci ba su tashi farkawa ba har sai bayan da aka shekara 300 da wani abu. To an biyo sawunsu domin ko za a tarar da su, ana zuwa sai aka je aka tarar da su, aka tarar da dai mutane kamar a mace. To shine sai aka ce to ai shi an ce da wai in ji Isra'iliyar da aka gaya wa shi Diqyanus, sai ya ce to a je a toshe ƙofar kogon, a sanya masa gina ko gini ya zama ya rufe wajen gaba ɗaya. To shikenan in ya zama an yi hakan, to sai zama daga baya kenan Ubangiji subhanahu ta'ala ya kawar da shi saboda karama ga waɗannan mutanen, in kuma ba a yi haka ba ma shi kenan. To sun zauna tsawon shekaru har sai da wannan sarki ya mutu, aka yi sarakuna daban-daban daban. Yanzu misali ku duba ku gani, daga jihadi, daga rasuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu 1817 ne, haka ne ko? Eh? Da 18, 1818. Yanzu ga baki ɗaya da rasuwarsa 1918, shekara ta 2018. Yanzu sai an kai shekara ta 2108 fa sannan ake shekara 300. Zuwa yanzu ba a shekara 250 ba ma da Da wafatin Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama. To a iya cewa daga lokacin da suka yi bacci zuwa lokacin da suka farka ya fi daga lokacin Shehu zuwa yanzu. Kun ga an yi dogon lokaci. Yanzu daga kan Shehu zuwa sarkin musulmi, alfarma sarkin musulmi na yanzu, sarakuna nawa akai? Wasan iyaka. In aka ce a zauna a yi lissafi, ai kaga za a da yawa, watakila sai an nemo masana tarihi sannan su iya ce maka haka. To an yi sarakuna daban-daban, Daƙayanu tuni ya halaka, har sai da aka zo kan wani Kaisar, shine suke cewa Caesar. Su sunan sarautar tasu kenan. Kuma mu nan za a ce sarkin musulmi ko? To su sunan nasu Caesar, shine a Kaisar kenan, sarkin da yake mulkar mutanen da suke ƙarƙashin daular Roma. To a lokacin an yi wani sarki da ake kiransa da suna Thazusius. Sadusius. To shi wannan Sadusius ɗin ana kiransa ƙaramin Kaisar. To a lokacinsa shi ne fa Allah ya tashi wa'annan mutane. Ko da suka tashi, to dama sun shiga ne ba guziri mai yawa, amma suna da 'yan takardunsu ko 'yan sulallansu. Sai suka ce to a fita aje a nemo abinci, aje a nemo mana abinci. To sai suka yi ƙuri'a, suka zaɓi ɗaya daga cikinsu ya fita ya je nemo musu abinci. To da ya fita, amma sai da suka yi masa nasiha cewa, sai da suka fara tambayar junansu, kwanan mu nawa a kwance kuwa? Kamar fa mun yi baccin da ya wuce na kwana ɗaya. Tunda ko kai in ka kwanta, in ka farka, yanayin jikinka kafin ma ka fito ka ga haske, zaka iya gane ka yi dogon bacci ne ko ba kai ba. To duk sun ji a jikinsu cewa sun yi dogon bacci, amma ba su san adadin tsayin kwanakin da suka yi baccin ba. To sai suka ce to shikenan, a ko dai kwana ɗaya dai ko ma ba mu kai kwana ɗaya ba, mun dai bacci mai tsayi. To a tashi ɗaya daga ciki ya je ya nemo mana abinci mana. To sai aka ce masa to amma ya bi a sannu, kar ya bari a gane shi. To Isra'iliyat sun rawaito cewa lokacin da ya fita neman abinci, ya je samu wata mace tana sai da abinci, ya ce mata nawa nawa, ta gaya masa, ya ebo wannan sulalla ya bata. To ka kaddara a yanzu ne, idan aka ce mutumin da ya rayu lokacin su Shehu da kuma wanda ya rayu yanzu, abinda ake kashewa na kuɗi a wancan lokacin ai ba shine na yanzu ba. In ka bi tarihi zaka iya tarar da watakila a wancan lokacin ma ba a san su taro su anini ba, tunda ai kaga wayannan kamar ina zaton sai da Turawa suka zo aka fara yin amfani da irin wayannan nau'o'in kuɗin ko wani abu mai kama da haka. La'alla a wancan lokacin abin da ake amfani da shi na kuɗin daban. To sai suka ya ɗauko kuɗi ya miƙa, ce ah, ya za ka bani kuɗin da ba irinsu ake karɓa ba? Ce a'a, to kamar ya ba irinsu ake karɓa ba? To watakila ana cikin wannan tattaunawan ne sai aka fahimci to wannan fa mutumin ya zo da wani baƙon abu. To labari kan ka ce mai wannan ya yaɗu, har sai labarinsu ya bayyana cewa to dama an taɓa jin a tarihi akwai wasu mutane da suka yi bacci ba a san labarinsu ba. To haka sai aka bi su, sai aka je aka tarar da su a irin yanayin da suke. To kuma daga nan sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara sanya bacci a cikin kunnuwansu. To daga nan kuma Allah ya ɗauki rayuwarsu. To sai mutanen garin suka ce to lallai za mu gina masallaci a wurin domin ya zama sanadiyar tunawa da su. To idan ya zanto mutanen sun zama nasara daga baya bayan tafiyar Daƙayanus, to da ba mun san cewa Yahudawa da Nasara suna ba wa kaburbura mahimmanci wajen gina wurin ibada a wurin, domin yana ɗaya daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, yake cewa la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, a wata ruwaya ma wa salihihim masajid. To sai zama dan an mayar da wurin ya zama masallaci, to kuma baya zama hujja da dalili a gare mu na cewa idan an ga wani mutum nagari to a mayar da inda kabarinsa yake zama nan ne wurin da za a ringa bautawa Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a inda akwai kaburburan mutanen da suke da kima a cikin addinin musulunci, irin su Hamza ibn Abdul Muttalib da su Mus'ab ibn Umair da shuhada Uhud, amma ba a ga manzon Allah sama yana bautawa Allah a wurin ba. Kawai abin da aka sani, manzon Allah yana zuwa ya ziyarce su ya bar wajen, shikenan. Kuma da manzon Allah sallama ya tashi dab da rasuwarsa, yana ta roƙon Allah kar ya mayar da kabarinsa ya zama wurin da za a dinga bautawa.
Kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, ga Ummu na Aisha kabarin a cikin ɗakin ta yake, amma ƙauracewa wurin da kabarin yake tai, sai ta koma wani waje daban a cikin ɗakin nata. Kuma da Abubakar da Umar suka rasu aka binne su a ɗakin. To kuma tun da Nana Aisha ta rasu a shekara ta 57, gaba ɗaya wajen aka ƙaurace masa, ba wani wanda ma ce to ni a ban mun wajen ma in dinga kwana, wajen ya zama wurin ibada da bauta. Ai ko da Nana Aisha ta rasu akwai Muhammadu dan Abubakar yana nan da rai, da sai ya ce to ai ɗakin wannan ɗina ce, ɗakin yayata ne. Ko kuma akwai Alhassanu da Alhusainu jikokin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ga babansu ma Sayyidina Aliyu. To su jikoki sa iya cewa tun da dai ɗakin kakanmu ne, matar kakanmu ce, bari mu mai da wajen ya zama wurin kwana. Amma ba su yi haka ba. An dai samu a cikin sahabbai akwai masu zuwa su yi ziyara, su yi wa manzo Allah sallama, su yi wa Abubakar da Umar addu'a. To wannan ya nuna kenan tunda ba a samu wasu daga cikin sahabbai da suka hana ba, sai aka bar shi a bisa asalin halaccin aje a ziyarci wuri da aka binne mutum ko mutane a wurin domin a yi musu addu'a. To amma shi Annabi sallallahu alaihi sallama ai sai dai a yi masa sallama, wanda ko manzo Allah sallama abin da yake buƙata a wajen mu kenan dan mu ƙara samun daraja da albarkarsa, tunda yake cewa ku yi mini salati ko ku yi mini sallama a duk inda kuka kasance, kuma yake cewa idan kuka yi mini salati Allah yana tayar da ni, ko Allah ya wakilta mala'ika zai ce wane dan wane ya yi maka salati, sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji subhanahu wataala ya gudanar da ikonsa akan wayannan mutane. Wayannan mutanen an ta sha cece kuce akan abin da ya shafi al'amarinsu. An yi ƙarerai da yawa, an rawaito ruwayoyi marasa inganci da yawa a kansu. Imam Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Tarihul Umam wal Muluk ya kawo cewa akwai wani sarki ne ya fara gano inda Ashabul Kafin suke, ana kiransa Arius ko Atius. Shi wannan sarki ya yi ƙoƙarin ya je ya ga inda Ashabul Kafin suke. To bayan nan kuma an samu waɗansu mutane da yawa da suka wannan shi sarkin, shi Atius ɗin ko Arius, shine yasa aka gina masallaci a wajen don ya zama wurin ibada. To bayan nan kuma an ambaci mutane da yawa da suka yi ƙoƙarin su je su ga Ashabul Kafin, amma sai karama ta tabbata a kansu, akan Ashabul Kafin, aka kasa zuwa domin a ga inda suke. Imam Al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani ya koro wata ruwaya da take cikin da take daga Abubakar ibn Abi Shaiba, sahibul Musannaf, Abdullahi ibn Muhammad, wanda aka fi sani da Abubakar ibn Abi Shaiba, da Ibn al-Munzir, da Ibn Abi Hatim a cikin tafsiri, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun fita yaƙi lokacin tare da Muawiya ibn Abi Sufyan. A lokacin mun je mun yaƙi wato wani surƙuƙi inda arna suke na mutanen Rumawa. To a lokacin da muka je sai muka yi sa'a muka bi ta yankin da kogon yake, inda Ashabul Kahfi suke. To sai Muawiya ibn Abi Sufyan yake cewa da tawagar, ku tsaya mana ko mu biya mu karkata mu je mu ga Ashabul Kafin nan dan mu ga yadda suke. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce a'a Muawiya, laisa laka, bai kamace ka ba, an hana haka, dan Allah subhanahu wataala ya nuna mana kamar ayar da za mu zo, law tala'ta alaihim lawallaita minhum firara, inda zaka je ka gansu ma zaka fito da gudu. Muawiya ya ce ai la anta hatta a'lama ilmahum, ni kan bazan juya ba tunda ba ca akai kar aje ba sai na san wani abu game da su. Muawiya ibn Abi Sufyan ya tara mahaya doki ya aika su, ya ce su tafi su je har inda kogon yake don su nemo mana ilimi akai. Da suka tafi suna zuwa dab da inda kogon yake, sai wata iska mai ƙarfi ta taso ta koro su, suka bar wajen dutsen da gudu, ba su iya shiga ba. Haka zalika Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani da Ibn Abi Hatim sun rawaito daga Ikrima cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana sun taɓa yin yaƙi. A cikin yaƙin akwai Habibu ibn Maslama, sai suka gifta ta wajen kogon. Da suka gifta ta wajen wannan kogo sai suka ga cewa babu mutanen a ciki sai dai ƙasusuwansu.
Ya rage saura ƙasusuwansu. Sai wani mutum ya ce hadhihi izamu ahlil kaf, wayannan ƙasusuwan Ashabul Kahfi ne. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce laqad zahabat izamuhum منذ akthara min 300 sana. Wannan ba ƙasusuwansu ba ne, ƙasusuwansu tuni sun ma ɓace gaba ɗaya sama da shekara 300. A Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaib ya kawo riwaya daga Qaffal daga Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi al-Munajjim cewa al-Wathiq bi amrillah, ɗaya daga cikin 'ya'yan Harunu Rashid a sarakunan daular Abbasiyya, wata rana ya taɓa aikensa ya je ya nemo masa labarin Ashabul Kahfi. To da suka tafi har zuwa Rum, sai suka je suka samu sarkin gwarawan wannan wajen, sarkin Rumawa. Sai suka tambaye shi, suka ce mun zo ne, mu delegate ne, muna so a mu samu bayani game da Ashabul Kahfi, ko kuna da shi? To shine sai ya ce eh, ai mun san inda suke. Sai yasa aka aika su zuwa ga wani waje, an ce wai a wajen suke. To da suka je wajen sai suka ce to, sai suka tarar da mai gadin, sai suka ce muna so a ba mu dama mu shiga dan mu ga waɗannan Ashabul Kafin. Sai ya ce a'a, ba a shiga, idan kuka shiga za ku iya gamuwa da abin tsoro. Suka ce kai, ba ruwanka, ko ma mai ƙyale mu. Da suka matsa sai wannan mai gadin ya basu. Ashe makirci aka hada, ba Ashabul Kahfi ba ne a wajen. Yace fa dakhaltu wa ra'aytu shu'ura ala sudurihim, sai na shiga sai na tarar da mutane ga su a kwance, ga gashi yayi tsayi a jikin ƙirjin su. Wa araftu annahu tamwihun wa ihtiyal, sai na gane ashe ƙarya ce da yaudara aka shirya dan a nuna cewa wani waje ne na tarihi, ka shigo ka ba da kuɗi ka fita, ko su nuna cewa su suke ɗauke da wannan kissa, wannan abin da ya faru a tarihin. To sai ce sai muka gane cewa kawai gawawwaki ne aka samu abubuwa da aka sassa musu don kar su riɓe su lalace, kuma aka lillika musu gashi a jikinsu, amma ƙarya ne, ba Ashabul Kahfi ba ne. To akwai guraren da ake ƙaryar da yawa cewa Ashabul Kahfi ne, wasu kuma ana riyawa, Allahu a'lamu bi sihhati dhalik. Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz tafsirinsa ya kawo cewa a garin Spain, Andalus, a kusa da Girnata, akwai wani waje da ake kiransa da suna Lushat Kahf. A ciki akwai wa'yansu mutane a ciki, gawawwaki har da kare a wajen. To da yawa wasu suna cewa wannan wajen shine inda Ashabul Kahfi yake, amma gaskiya magana mafi inganci an dudduba ba a tabbatar da cewa su ne Ashabul Kahfi ba. To da yawa daga cikin mutane kuma suna cewa Ashabul Kahfi suna garinsu a garin Tunusia. Akwai inda ake cewa Ashabul Kahfi suna nan. Yanzu ma a Jordan in ka je akwai wurin da za a kai ka a ce nan ne Ashabul Kahfi da sauransu. To za ka ga abin da ya fi dacewa da mutum ya fi karkata zuwa gare shi shine Allah ne kaɗai ya san yanayin waɗannan mutane da al'amuransu. Mu dai karanta Alƙur'ani mu fa'idanci da abin da ya zo na izina game da abin da ya shafi tauhidi a cikin al'amarinsu, shine ya fi alkhairi. Akwai fina-finai da yawa da ake yi, su ma ƙarairayi ne a cikin fina-finan da yawa. Mafi yawan abin da fina-finan suke sawa sun gine akan ƙa'idoji na yin fim, amma ba wai haka abin ya faru a lokacin Ashabul Kahfi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqimi, shin kana zaton cewa Ashabul Kahfi war raqimi da wannan allon da aka yi rubutu a jikinsa wanda yake kusa da inda suke, wanda wurin ba a san ko a ina yake ba a haƙiƙanin gaskiya zuwa yanzu, kanu min ayatina ajaba, kana tunanin sun kasance abun mamaki ne da yafi komai mamaki game da ayoyinmu? Akwai wani tafsirin da aka yi ba wannan ba, cewa kanu min ayatina, su ma sun kasance cikin ayoyinmu, ajaban, masu ban al'ajabi. Sai zanto ba wai ana nuna a ce maka akwai abin da ya fi su al'ajabi ba ne, ko da akwai din, amma dai ayar ba nan take ba. Sai Allah ya ce mai iz awal fityatu.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Yau Hafsu muke kenan. Iz awal fityatu ila al-kafi, lokacin da su wa'annan samari, lokacin da labarin su ya yaɗu cewa sun ƙi su daina bautar gumaka, kuma suka fuskanci barazana ta rayuwarsu, to saboda haka sai awa suka tattaro suka haɗu, Suka tattaro ilal kahfi zuwa ga wannan ubangijin mu, atina min ladunka rahmatan, Allah ka ba mu rahama min ladunka daga gare ka, wa hayyi lana, kuma ka shirya mana rashadan, nutsuwa, min amrina, a cikin al'amarinmu. Kar ka bari mu ruɗe, kar ka bari mu firgice, kar ka bari a yi mana wata barazana da za ta iya sawa mu sauka daga kan wannan ƙadami namu wanda muke na tsayawa akan bautar Allah. A nan Allah subhanahu ta'ala ya sifanta su da alfitiya dan a nuna maka mahimmancin lokacin da mutum yake matashi. Domin matashi akwai mazinna da zaton cewa ƙuruciya za ta iya ɗaukar saye abin da ba daidai ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ajiba rabbuka min shafin laysa lahu sabwa. Ubangijinka yana mamakin saurayin da ba shi da yanayin hali na ƙuruciya. Kuma a wannan lokacin shine lokacin da ya fi zama productive lokaci, lokacin da mutum ya kamata a ce ya tsina na wasu abubuwa. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Alkutubu Sitta daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga cikin mutanen da Allah zai wa inuwa ranar alkiyama akwai matashin da ya taso akan yi wa Allah da'a. Sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluhu, al-imamun adil wa shabun nasha'a fi ta'ati rabbih. Sannan kuma har yanzu zaka ga a cikin hadisin Abu Barzat al-Aslami, manzala sama yake cewa diga digin mutum ba za su gushe baran alkiyama sai an masa tambayoyi huɗu, a ciki wa an shababihi fi ma'abla, mahimmancin ƙuruciya. To su fitiyatun samari ne, amanu bi rabbihim, da suka yi imani da ubangijinsu. Duk wanda yake da cewa shi dan Ashabul Kahfi ne, sai ya fara gyara aqidarsa tukun. Ba ka ce kai dan Ashabul Kahfi ba ne amma kana rikakken mushriki, ko kana tantagaryar dan bid'a, ko kana cikakken fasiki wanda yake saba wa Allah, yake bayyanar da saban Allah. Ƙarya kake yi wallahi, sai dai ka sa wa kanka suna, sai dai ka gaji baccin, amma ba dai maganar aƙidar da nagartar ba. Tunda Ashabul Kahfi sun yi bacci kuma sun yi aƙida da nagarta. To ɓangaren aƙida da nagartar su suke tabbatar da cewa su ne Ashabul Kahfi. Allah ya ce lokacin da suke cewa rabbana atina min ladunka rahma, ya Ubangijinmu ka ba mu rahama, min ladunka, daga gare ka, wa hayyi lana rashadan, kuma ya Ubangiji ka tsara mana shiriya, rashadan wato min amrina, a cikin wannan al'amari namu ya Ubangiji. A hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah a cikin abwabud du'a daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya kasance yana yin addu'a. A cikin addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allah, ina roƙonka dukkan wani alheri wanda yake a yanzu yanzu da kuma wanda sai nan gaba, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ina neman tsarinka daga sharri na yanzu yanzu na nan take da kuma wanda yake a gaba, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Wa Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyyuka. Ya koya wa Nana Aisha ne wannan addu'a. Ina roƙonka mafi alkhairin abin da bawanka kuma annabinka ya roƙe ka. Wa a'udhuka min sharri masta'adhaka minhu abduka wa nabiyyuka. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Allah, ina roƙonka ka bani aljanna da dukkan abin da zai kusantar da ni aljanna na aiki da magana. Wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in li khaira. Allah, ina roƙonka ka sanya dukkan wani abu da ka hukunta min ya zama alkhairi. Irin wannan addu'ar da suka yi kenan, hayyi lana min amrina rashada. Gashi dai mun fito daga garinmu kuma ba mu san inda za mu ba, za mu ɗau hanya. Allah, ka sanya mana shiriya da nutsuwa a cikin wannan al'amari namu. Kuma kamar yadda ya tabbata a cikin Musnad na Imami Ahmad ibn Hanbal, sannan kuma hadisin al-Imam Ibn Hibban ya rawace shi a cikin Sahih, da Imam Tabarani a cikin Al-Kabir da kuma addu'a nasa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yin addu'a, wanda hadisin an rawaito shi daga Bishir ibn Arta, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ko kuma Busur ibn Arta, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan addu'a, yana cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha Wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allah ka kyautata ƙarshen mu a kowane al'amari, kuma Allah ka tsare mu daga kunya ta duniya, kuma ka raba mu da azabar lahira. To kaga su ma addu'ar da suke kenan, wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan addu'ar da suka yi sai Allah ya amsa musu, sai Allah ya ce me?
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Allah ya ce to fadarabna ala adhanihim, sai muka yi bugu ala adhanihim akan kunnuwansu, sinina adadan, suka zauna tsawon shekaru masu yawa fil kahfi, a cikin wannan kogo. To lafazin darabna ala adhanihim, me yasa ba a ce sai muka rufe idanuwansu ba? Saboda asali ko da ido ya zama a rufe, idan dai ba a tsayar da jin da yake kunna ba, to bacci baya yi ba. Da haka ƙarshen bacci shine ya zama kunne ya daina aiki, an daina samun saƙo wanda aka saba samu tsakanin hassa ta ji da kuma ƙwaƙwalwa. To a daidai lokacin shine bacci yake faruwa. Amma asalin addarbu shine a sanya abu, a buga abu a jikin abu. To amma a nan abin da ake nufi darabna ala azanihim, muka sabbaba musu bacci sinina adadan, tsawon shekaru masu yawa, wanda za a zo a faɗi saɓanin da mutane suka yi akan shekarun. Na'am, sai Allah ya ce mi?
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
An komawar shi kenan. Summa ba'athnahum, sannan muka tashe su bayan sun daɗe suna bacci. Bayan sun daɗe suna bacci, Allah ya ce to lina'lama, allamu huna lamul aqiba, ƙarshe sai muka gane, muka bayyanar da sanin ayyul hizbaini, a cikin ɓangarori guda biyu tsakaninsu, wanne ne ahsa adadan, ya fi gane adadin kwanaki limalabisu, na kwanakin da suka zauna a cikin wannan kogon. Domin da suka farka sun ce to wai anya ko babaccin nan ya huce kwana ɗaya, wani ya ce kwana ɗaya, wani ya ce ƙasa da kwana ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala ce za mu bayyanar da lina'lama, ai linuzhira ilma man minhum ahsa adadan limuddati mukthihim fil kafi, wane ne yafi iya gane adadin kwanakin da suka kwanta a cikin kogo. Na'am.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce to mu ne za mu baka bibiyi labarinsu, makaranta maka shi. Ya ce na ba'ahun, babban labarinsu, bil haƙƙi, da gaskiya, ba ƙarya a ciki. Innahum fityatun, to su dai matasa ne, ba tsofaffi ba ne, ba kuma ƙanana ba ne waɗanda ba su girma ba. Amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu shine Allah, wa zidnahum huda, da suka yi imani suka tabbatar da matakan imani sai muka ƙara musu shari'a. Wannan ya nuna kenan idan ka riƙe Allah to sai Allah ya ta sahale maka, yassare maka hanyoyi na imani. Na'am.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, sai muka ba su juriya, domin rabata ala qalbihi bi ma'ana sabbarahu ala mukhalafati qaumihi. Muka ƙulla imani a cikin zuciyarsu, muka sa zuciyar tasu muka ɗaure ta tamau da imani. Rabatna ala qulubihim idh qamu, lokacin da suka tashi. To lokacin da suka tashi tafiya ko kuma lokacin da suka tashi daga baccinsu, faƙalu, sai suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, mu fa Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, ba za mu bauta wa wani koma bayan Allah ba wanda ake cewa abun bauta. Mu Allah kaɗai za mu bautawa. In kwa har muka bauta wani ba Allah ba, laqad qulna idan, to a wannan lokacin haƙiƙa mun aikata shatatan, ƙarya. Sai ya zama qulna bi ma'ana fa'alna, kamar yadda za a ce qala bi yadihi kaza bi ma'ana fa'ala kaza. Laqad qulna idan shatata, haƙiƙa lallai idan muka yi haka muka bauta wani Allah, to haƙiƙa mun faɗi ƙarya. Idan muka kirayi wani Allah, haƙiƙa mun kirayi ƙarya ko kuma gaibi. Na'am.
هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليه بسلطان بين.
La ya'tuna alaihi.
لولا يأتون عليه بسلطان بين. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Allah ya ce ha'ula'i, wayannan fa qaumun, zai zama wannan kamar maganar su Ashabul Kahfin ce, ko kuma Ubangiji ne ke ishara zuwa ga halin wayancan mutanen da Ashabul Kahfi suka rayu a cikin su, cewa su mutane ne, ha'ula'i qaumuna, wato wayannan mutanen namu, ittakhadhu min dunihi aliha, in ji Ashabul Kahfi kenan, sun riƙi alihatan gumaka min dunihi koma bayan Allah. Laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, to inda sun isa da gaske suke mana su zo da hujja ta wahayi da take nuna ya halatta a bauta wa Allah a bauta wa waɗannan gumakan, ko a kyala Allah a bauta wa wannan gumakan, ba su da hujja. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, aiko babu wanda zaluncinsa ya kai girman zaluncin wanda ya kagi ƙarya ya danganta wa Ubangiji. Na'am. Wa iz i'tazaltumuhum.
وكذلك وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من ينشر لكم ربكم ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Rahmatihi. Min rahmatihi wa Allah ya ce wa idh i'tazaltumuhum, kuma lokacin da i'tazaltumuhum kuka wato kuka kaurace musu, sai zama kamar wannan magana ce ta su Ashabul Kahfin da suke yi wa junansu, kamar yadda Balarabe ya saba, ko da kuna tare sai ya zara kansa domin ku fi ɗaukar maganar da mahimmanci. Sai kamar wani ya ce musu to wa idh i'tazaltumuhum, kun ga idan kuka kaurace wa wayannan mutanen, wa ma ya'buduna illa Allah, kuka kyala abin da suke bautawa, kuka dukufa akan bautar Allah kawai, sai zama wannan istisna'i ne munqati, sai zama kun kaurace musu amma ba ku kaurace wa Allah ba, sai zama almustasna minhu laysa min jinsil mustasna, ko kuma a'a sai zama muttasil ne. Wa idh i'tazaltumuhum, da kuka kaurace, idan kuka kaurace musu, wa ma ya'buduna, da abin da suke bautawa, ghairallah, illa bi ma'ana ghairallah kenan ta muttasil, kuka bar abin da suke bautawa koma bayan Allah, sai zama suna bauta Allah kuma suna bautar gumaka kenan. To idan za ku ƙaurace musu ko in kun ƙaurace musu, to fa'u ilal kahfi, to ku tafi wani kogo. Wannan alama ce da take nuna cewa kamar an san ma kogon kenan. Idan kuka tafi, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yada muku min rahmatihi, daga rahamarsa, wa yuhayyi lakum, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai shirya muku, zai tanadan muku mirfaqan, wato makoma, min amrihi, daga cikin al'amarin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah maɗaukacin sarki zai tanadan muku mafaka da kuma wato abin da zai amfanar da ku, ai ma tartafiquna bihi tantafi'una minhu, me za ku amfana da shi, kamar abinci wanda za ku ci da rana, da wanda za ku ci da daddare, da wanda za ku ci da safe, to duka Ubangiji subhanahu wata'ala zai tanadan muku wannan mirfaqan. A ƙira'ar alqurra'u tis'a kenan, yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Amma Nafi'ul Madani, Allah ya ji kansa da rahama, dan haka shi yasa ƙira'ar da alaran ya mana ƙira'ar ruwayar Warshi ne an Nafi, wa yuhayyi lakum min amrikum, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai shirya muku marfaqa bi fatahil mim kenan. Allah zai shirya muku wato abin da za ku amfana da shi, matar tafiquna minhu, abin da za ku ci ku kuma samu ku rayu da shi, tunda rayuwa ba za ta yi ba ka ce ka tafi kogo sannan kuma ba abin da za ka ci. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi mana nuni zuwa ga abin da zai faru a ƙarshen zamani, har manzon Allah sallallahu alaihi sallama yake faɗa kamar yadda yake a cikin Sahihul Bukhari, hadisin da manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa yushiku an yakuna khaira mali ahadikum ghanaman yatba'u biha sha'fal jibali ko sa'fal jibali, duka an rawaito, yafirru Aw wa mawaqi' al-qatar yafirru bidunihi min al-fitan. Za a zo lokacin da mutum abin da zai fi ma masa alkhairi shine wato ya kwashi dabbobinsa, ya dinga bibiyar inda duwatsu suke a daji da inda ruwa yake sauka, ya kiwata dabbobinsa, ya rayu a can, ya fiye masa inda zai fito ya cakuɗu da mutane inda za su iya cutar da shi. In yi haka sai ya gudu da addininsa. To wannan idan al'amura suka lalace kenan, lokacin da aka samu hawan muta'an, shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa duniyan mu'tharan wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi, kamar yadda yake cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito an Abi Umayyah ash-Sha'bani an Abi Sa'labat al-Khushani, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Amma in ba haka ba, zama a cikin mutanen da za su cutar da kai, ka yi haƙuri, kai ma wani ka taɓa shi ya yi haƙuri, ka ƙaru da su su ƙaru da kai, ya fiye maka alheri akan ka je can ka keɓance kai kaɗai. Wannan kuma labari ne ake bamu na mutanen da ba yadda za su yi sai su yi ƙaura. Na'am, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mi?
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله.
Ayatillah.
ذلك من آيات الله.
Na'am.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Allah ya ce watar shamsa idza tala'at, kuma zaka ga rana idza tala'at idan ta fito, tazawaru an kafihim zatal yamini, ai ta tazawaru tana ɗan karkacewa, an kafihim sai ta ɗan bawa kogon da suke ciki tazara. Lokacin da ta taso, rana tana tasowa ne daga gabas, haka ne ko? To idan ta taso daga gabas, idan ta ɗan karkace ɓangaren dama, wannan ya nuna kenan kogon nasu a kudu yake ko a arewa? Tunda kaga rana in ta taso ai tana ina take nufa? Tana nufar yamma ne ko? To sai ta ɗan karkace ɓangaren dama, ta zawaro an kafi za ta lemi don kar ta cutar da su. Kaga wannan ya nuna kogonsu a arewa yake kenan, tunda kudu ita ce take dama, kamar yadda Ibn Kasir, Allah ji kansa da rahama, ya tabbatar. Wa idza, to wannan tazawaru kenan. An karanta ta watar shamsa idza tala'at tazwarru an kahfihim min al-izwirar, shine karkacewa. Wannan ita ce qira'ar Ibn Amir ash-Shami, Hisham ibn Ammar kenan, da kuma Ibn Zakwan. Sannan an karanta tazawaru an kafihim, ita ce qira'ar mu Asim, ruwayar Asim, a qira'ar Asim al-Kufi, ruwayar Warshi da Shu'ba da Hamza da Kisa'i da Khalaf, ko kace kawai qira'ar Kufiyun shine tazawaru an kafihim. Sannan kuma Ibn Nafi'ul Madani da Ibn Kasir da Abu Amr al-Basri da kuma Yaqub al-Hadrami da Abu Ja'far, su kuma suna karanta tazawaru an kahfihim. Tazawaru an kahfihim, tana karkacewa zatal yamini ta ɓangaren dama, sai ya zama ta ɗan takure haskenta, wanjin haskenta, don kar ya zanto a wato kada ta cutar da abin nan ɗin da kogon nasu. Wa idza gharabat, idan kuma ta tashi faɗuwa, lokacin faduwar ta yayi, to idan za ta faɗin shi ma taqruduhum zata shimali, wato ici kuma ta ɓangaren can ɓangaren dama, nan kuma ɓangaren hagu, za ta shimali inda yake ɓangaren hagu, taqruduhum sai ta ɗan ƙyale su don kada zafin ranar lokacin faɗuwar ta ya shafe su. Ai tatrukuhum fala tusibuhumul batta. Allah ya ce wahum fi fajwatin, wato su suna cikin farfajiya inda yake da faɗi minhu na wannan kogon. To kaga anan Alqur'ani ya zana maka kamar map na inda Ashabul Kahfin suke da yadda kuma suke. Don haka duk wani abu da za a gaya maka wanda yake sabanin haka, to don a cika kunnanka da ƙarin bayani, amma dai ba za ka samu irin shiryar da ake samu ba idan aka karanta a cikin littafin Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa zalika min ayatin lahi, wannan na ɗaya daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda duk Allah subhanahu wataala ya shiryar, to.
To fa shine wanda yake shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ya kaddara masa bata, falan tajida lahu waliyan, ba za ka taɓa samun wani majibinci, masoyi, mai taimako, murshida da zai bashi nutsuwar da zai samu shiriya ba. Saboda ka shiriya ta Allah ce kaɗai. Sai Allah ya ce me?
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Tunda warshi ne, wa tahsibuhum kenan ko?
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Tahsibuhum aiqaz.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah ya ce wa tahasabuhum aiqazan. Wannan tahasabuhum, kamar da muka faɗa, a Nafi'ul Madani da kuma Ibn al-Ala al-Basri da Ibn Kathir al-Makki da Ali al-Kisa'i suna cewa tahsibuhum. Wa yahsibu kasrul sin mustaqbalan samaridahum wa lam yatba qiyasan mu'assala, kamar da Shatibi yake faɗa. Allah ya ce wa tahsabuhum aiqazan wahum ruqud. In ka zo ka gansu zaka zaci idan su biyu, wahum ruqud, alhali kuma bacci suke, jam'u raqid. Wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimal, kuma muna juya su su koma ɓangaren dama, idan kuma sun gaji ko lokaci yayi sai kuma su koma ɓangaren hagu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara mai rai ma haka yake in yana bacci. Wa kalbuhum, shi kuma karan nasu, basitun zira'aihi, ya sanya kafafuwansa ya shimfiɗa su, bil wasid, a mashigar kogon. Alwasidu shine madkhalul kahfi, sai ya zama kamar gida ne wanda yake da mai gadi ko kuma da ƙofa, wadda idan ka zo kai tsaye in ka ga karen shi ma sai ka zaci idan sa biyu kamar zai yiwo kanka. Sai Allah ya ce me? Lawit tala'ta alaihim, da a ce zaka ce bari ka leƙa ka je ka gansu, lawallaita minhum firaran, da zaka girko da gudu ne ba za ka iya tsayawa inda yake ba, inda suke ba. Wala muli'ta minhum ru'uban, da sai ka cika ru'uban da razani minhum saboda ganin nasu. Muli'ita sai an cika ka, Allah ne zai cika zuciyarka da wannan tsoron. Shi yasa wannan kira'an mu kenan. Imamu Nafi'ul Madani da Ibn Kathir suna karanta wala mulita minhum ru'ba, da sai an ciccika zuciyarka da tsoro. Shi kuma Susi da Hamza waqfan wala mulita minhum ru'ba. Albaqun kuma su ne jumhur suna karanta wala mulita minhum ru'ba, da sai ka cika da razani da tsoro saboda ganin su. To insha Allah za mu dakata a nan saboda lokaci. Insha Allah tabaraka wa ta'ala gobe idan mun zo za mu ƙara kissar tasu kuma mu shiga wasu daga cikin darussa da za mu ƙara da su a cikin wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Akwai wani bawan Allah da ya ba da sadakar naira 5,000, ya ce a sanya a cikin asusun da ake tallafawa marayu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya kai masa ladan. Sannan wani bawan Allah shi ma ya ba da sadakar naira 2,200. Ya ba da sadakar 'yan kunne da naira 2,200. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su da mafi alkhairin abin da suka kashe. A hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.